Ga jerin wasu abubuwa da ya kamata ku sani akan marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ya rasu a wannan rana ta ranar Alhamis. Na ɗaya shine yana da matuƙar haƙuri da gasken gaske, kamar yadda 'yan uwa da dangi da ahalinsa suka tabbatar da haka da ma sauran waɗanda suka yi mu'amala da shi. Na biyu shine an tabbatar da cewar mutum ne mai matuƙar gaskiya da riƙon amana, matuƙar ka ƙulla wata alaƙa da shi. Na uku shine ɗaya ne daga cikin mutanen da suke da mafi girman mabiya, wato mafi yawan mabiya a yankin Afirka gabaki ɗaya. Ɗaya ne daga cikin malamai da suke da mafi girma da yawan mabiya a yankin Afirka baki ɗaya. Na huɗu shine mutum ne da yake da ilimi tun a zamanin samartakarsa, duba da cewar kuwa babansa malami ne kuma wanda ya koyar da almajirai da dama. Na biyar shine mutum ne da yake da yawan 'ya'ya da jikoki kamar yadda tarihi ya tabbatar. Na gaba kuma shine mutum ne mai matuƙar arziki, ma'ana mai dukiya, mai kadara, mai arziki na gaske a zahiri kamar yadda duniya ta tabbatar. Na gaba kuma shine ya shafe kusan shekaru 100 a duniya, domin kuwa kamar yadda ya tabbatar da manema labarai tun a wata tattaunawa da aka yi da shi shekarun baya da suka gabata, ya bayyana cewar an haife shi ne a 1927 zuwa yanzu 2025, kusan shekaru 100 kenan da ya a duniya. Kazalika mutum ne da yake jin yarurruka ƙwaya ɗaya har akalla kusan sama da yare biyar, ciki har da yaren Hausa da na bare-bari da kuma yarensa na Fulatanci. Kazalika mutum ne da ya bayyana cewar a tsawon shekarunsa akalla ya je aikin hajji kusan sau 50 a duniya. Domin kuwa a hirar da ya bayyana, ya bayyana cewar tun a shekarar 1970, wato 1970, har zuwa shekarar 2019 da aka yi hirar da shi, ya bayyana cewar sau ɗaya ya yi fashin zuwa aikin hajji, wanda adadinsu ya tasamma kusan sau 50 na aikin hajjin da ya yi. Kazalika mutum ne da aka tabbatar da cewar yana da matuƙar son zaman lafiya, domin kuwa al'ummar Najeriya da ma Afirka shaida ne na irin gudun yawan tsoma bakinsa a cikin al'amuran addini ko siyasa ko wani abu da ya kama da haka. Abu na gaba shine kamar yadda muka ambata muku tun da farko, yana da yawan 'ya'ya da jikoki. Akalla ya haifi 'ya'ya mutum 90 a duniya, yana kuma da jikoki sama da mutum 100 kafin wannan rasuwar tasa. Kaɗan daga wasu abubuwa da mutane kamata su sani akan marigayin da ya rasu a wannan rana ta Alhamis 27 ga watan 11 na shekarar 2025. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Allah, ina roƙon kar ka kunyatar da ni ranar tashin kiyama. Allahu akbar. Wannan Khalil kenan yana roƙon Allah kada ya kunyatar da shi ranar tashin.